Na cire yaro na ne daga makaranta saboda wasu dalilai masu ƙarfi. Malam Nasiru El-Rufa'i shi yake wannan magana. Idan dai za mu iya tunawa, a makon da ya gabata ne Malam Nasiru El-Rufa'i ya cire ɗanshi daga makarantar gwamnati da ya sa. Mutane suna ta tofa albarkacin bakinsu, shi kuma ya bayyana dalilinsa. Gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauki wannan mataki ne na baiwa Malam Nasiru El-Rufa'i shawara cewar ya cire ɗansa daga makarantar gwamnati ta Kaduna Capital School a asirce saboda 'yan bindiga na barazanar rayuwarsa da sauran yaran da ke makarantar. To amma a nan, kamar yadda mutane suke bayyana al'amarin nan, me zai hana a ɗauki mataki gagarumi na kawar da wannan matsala ta 'yan bindiga? Shin cire yaran shi daga makaranta mafita ce ga gwamnatin jihar Kaduna? Ko kuma a'a, sauran yaran kuma rayuwarsu tana hannun wa kenan? Wannan shine albarkacin bakin mutane da suke tofawa. To kuma dai menene, Allah ya ba mu zaman lafiya. Muna so da ƙarshe ka danna wani subscribe a wannan channel ɗin tamu don mu samu ƙwarin gwiwa tura maka videos masu mahimmanci irin wannan. Idan kuma ka yi subscribe tun a baya, muna so ka yi like, ka share bidiyon mu.